'Yan uwa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Laraba, wadda ta daidai da 23 ga watan Shawwal, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Mala ya ce babu ma yud'a bihi lil marid, babin abin da ake addu'a da shi ga marar lafiya. Idan ka je dibin marar lafiya, sunnar Annabi tana da abin da ta yi ma tanadi. Ba zuwa ɗaya za ka yi ka zo kawai ka zo ka duba shi ka dawo ba, a'a, za ka yi mai addu'a. To babin da zai koya ma waɗannan addu'o'in. An Aisha radiyallahu anha annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, daga Aisha yar gaban goshin manzon Allah. Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam kana izashtakal insanu shay'an minhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan wani mutum ya kai mai karar wani abu da ka damu nai, mutum na baya da lahiya, ya zo wurin manzon Allah ya faɗa wa manzon Allah, Annabi, wuri kaza na yi min ciwo. Shine izashtakal insanu shay'an minhu aw kanat bihi qurha aw jurhun, ko yana da wani miki ko rauni. Kuna fahimta? Qala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi asa shine eh Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi asbu'ihi hakaza, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata hakaza, yayi haka da hannayensa. Yaya? Wa wada'a Sufyan bin Uyayna, Sufyan bin Uyayna arrawi, marwayacin hadisin, sai ya aza sabbabatahu bil ardi, manuni ne wannan manuni ga ƙasa, sun marafa a Hassan ne ya ɗaukaka ta. Ya za a yi ku fahimci wannan? Ɗaya daga cikin siffofin yadda manzon Allah kiwa marar lahiya. Malamai masu sharhin hadisin suka ce abin da manzon Allah ke yi, sai manzon Allah ya sanya miyau ne ga farce ne, sai ya sanya ta ga ƙasa. In ya taɓa ƙasa, farcen ba zai taɓa ƙasa ba. To wannan in ya taɓa ƙasa, wa ƙala, sai Annabi ya ce bismillah, da sunan Allah, turbatu ardina, wannan ƙasar mu ce, ma'ana wannan ita ce ƙasar mu, biriqati ba'dina, da miyau na sashen mu, yushfa bihi saqimuna, ake warkar da marasa lafiyanmu, amma bi izinin rabbina, da izinin ubangijinmu. Kuna fahimta? To yanzu wannan kenan nau'i daga cikin nau'ukan abin da manzon Allah ke yi. Don haka Sufyan da yake cewa Annabi ya aikata haka kamar yaya, sai ya ce wa wada Sufyan bin Uyayna arrawi sababatahu bil ard, sai shi Sufyan bin Uyayna don ya siffanta wa mutane sai azama nuni ne ga ƙasa, sun marafa a hasi ya ɗauko. Shina ni muku bayanin asalin yadda Annabi ke amfanin aza hannun ga ƙasa, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sanya miyau ne masu albarka sai ya sa ga farce ne sai ya taɓa ƙasa. Sai manzon Allah shi wannan addu'a: bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa bihi saqimuna bi izni rabbina. Ma'ana waton wannan nau'i daga cikin nau'ukan da manzon Allah ke amfani da su wurin yi ma mara lafiya addu'a. Hadisi ne muttafaqun alai. Wa anha, har yanzu da gare ta ita Aisha, kaga yanzu sai ka koyi wannan nau'i daga cikin nau'ukan da mi ake wa mara lahiya. Kaga yanzu nan Annabi ba mi yayi ba, ma'ana Annabi da horce ne ɗaya yayi amfani, sai yayi mi, sai yayi addu'a. To har yanzu daga Aisha, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ya'udu ba'da ahlihi. Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zuwa ya duba sashen iyali ne, ma'ana iyalin manzon Allah in ba su da lahiya da kai ne yana zuwa ya duba su. Wannan yana nuna tausayawa, yana nuna mu'amala irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yamsahu biyadihi al-yumna, sai Annabi ya shahi marar lafiya wadda ba ta da lahiya, sai Annabi ya shahe ta da hannu ne na dama. Kaga nau'i na biyu kenan. Ma'ana sai Annabi ya dawo marar lafiyan. Yana daga cikin koyarwar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zo dibin marar lahiya sai ka dawo shi. Waya qulu, sai Annabi ya ce Allahumma rabbin nas, wato ya Allah. Sai kun ga akwai mimun iwalun an ya'in nida, asali ya Allahu na, tunda ko ya mimun ta zo sai a shahi wannan ya'un. Allahumma, ya Allah, rabban nasi, ubangijin mutane, rabbu mai azzirtawa, mai gudanar da al'amurra. Kuna fahimta? Kaga an roƙi Allah da suna daga cikin sunaye ne. Allahumma, ya Allah, rabban nasa, ubangijin mutane, ashibil ba'as, ka tafiyar da cuta, domin alba'as cuta. Kuna fahimta? Ishfi anta shafi, ka warkar, kai ne mai warkarwa, la shifa illa shifa'uka, babu waraka sai warakarka, shifa Allah yugadiru saqman, warkarwa wadda ba ta barin wata cuta a cikin jiki. To kun ga nau'i na biyu kenan na addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya dawo marar lahiya. In ya dawo marar lahiya sai ya ce Allahumma rabban nasi.
Ya Allah ubangijin mutane. Kun ga ya daidai da walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wazarul ladzina yulhiduna fi asma'ihi sai jazauna ma kanu ya amaluna. Allahumma rabban nasi azhibil ba'sa, ya Allah ka tahiyar da. Kun ga nan ma akwai ya'un wadda kaddarta ta akai. Kuna fahimta? Kuna fahimta? Ya Allah ubangijin talikai mai gudda cuta daga mi, daga marar lahiya, ishfi anta shafi, ka warkar, kai ne mai warkarwa, la shifa illa shifa'uka, babu waraka sai waraka ka kai Allah, shifa Allah yugadiru saqaman, waraka wadda bata barin wata cuta a cikin jiki. Muttafaqun alayhi. Ya Allah ka warkar da mu daga cututtuka. Wa an Anas radiyallahu anhu annahu qala li Sabit radiyallahu anhu, Anas dan Malik ya faɗa ga Sabit rahimahullah, ɗaya daga cikin ɗalibai ne, yace ala arqiqa bi ruqyati rasulillah, kai Sabit, ala arqiqa bi ruqyati rasulillah, baka son in yi ma tawada da irin tawadar manzon Allah? Ai kaga ba sai an faɗa ma abin da Sabit zai faɗa ba, shine cewa yana so a yi mai. Kuna fahimta? Ƙala, sai ce bala akramaka Allah, ina buƙata a yi min. A to ana ce ma a yi ma tawada da irin tawadar manzon Allah, haka tsaya wani abu. Yace haka ne, ina buƙata. Ƙala, sai Anas dan Malik yace Allahumma rabban nasi, ya Allah ubangijin mutane, mushibal ba'asi, mai tafiyar da cuta, ma'ana ya mushibal ba'asi, ya mai gudda cuta. Akwai wanda ka gudda cuta daga mutane in ba Allah ba? Me aka buƙata? Ishfi anta shafi, ya Allah ka warkar, kai ne mai warkarwa, la shafiya illa anta, babu mai warkarwa sai kai, shifa Allah yugadiru saqman. Kun ga ta yi kama da wadda ta gabata, bambancin wannan kawai abin da Anas ya ce Allahumma rabban nasi, ya Allah ubangijin mutane, mushibal ba'asi, ya mushibal ba'asi, ya mai gudda cuta ga mutane, ishfi anta shafi, ka warkar, kai ne mai warkarwa, la shafiya illa anta, ba mai warkar da cuta sai kai, shifa Allah yugadiru saqaman, waraka wadda ba ta barin wata cuta. Duk wannan daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe in ka zo dibin mara lahiya ba ca za ka wane haka al'amari ya to mi ruwanka da wanda al'amari ya kasance. A addu'a za ka yi mai, kuma yana cikin ladabi da sunnar Annabi ta koyar wurin dibin mara lahiya ba a zuwa a zauna a daɗi. Mara lahiya abin da aka so kana zuwa ka duba shi kai yi addu'a kawai ku tashi ku hurce. Amma ka zo dibin mara lahiya gashi cikin ciwo, gashi cikin damuwa, ka zauna ka ɗora labarin abin da halin da ƙasa take ciki. Wai saboda rashin imani yanzu mutum aka kai kwance, yana kwance bisa gadon asibiti yayi nisa bai da lahiya, wai wani ya sa kyamara yana ɗauka ci. Ana hitowa sai shi posting ya ce yanzu mun ka hito da wurin wani, to haka faɗa ma. Yanzu ka tona mai asiri yanayin da yake ciki kwance, kila baya son a gane shi irin wannan yanayin. Ka te ka abin nan kai an kai har da asdin ake yi, mota ta faɗi, mutane su mutu, wasu su jakkata, wani ya ɗauka wai yana tura ma duniya yanzu ni ga asdin wuri kaza. Kaga wannan bai dace ba. Ana son suturta musulmi. Lokacin da wannan abin ya kwaru, kaga ba a san wani hali, wani ma al'aura ce tana iya bayyana saboda yana cikin wani hali. To yanzu abubuwa sun lalace, hatta makabarta wurin jana'iza wai bidiyotin ake yi. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Mutuwar da Annabi ya nuna wa'azi ce ga mutane, to ai kaga kai baka ma nuna ka damu da mutuwar ba. Kamata duk sadda mutuwa ta gitta to ka ji cewa fa kila kai an na gaba. Don Allah in kana tunanin kai an na gaba, kaga ma wurin ɗauko wayarka kai selfie, to Allah ya tsare mu. Wa an Sa'ad bin Abi Waqas radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah Sa'ad bin Abi Waqas ya ce adani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku diba manzon Allah yadda yake da kyaukyawan mu'amala. Ma'ana Annabi yana zuwa diba waɗanda suke sahabbai ne na. Nan abin da ake son a nuna ma, don Allah kana ɗabbaka wannan sunna cikin yaranka masu kulan ma da kayayyakinka ko shagonka na kasuwa ko ofis ɗinka ko masu haka kawai sai ka ji an ce wani bai da lahiya, sai ka yi takanas ta Kano. Misali ka saba zuwa kana kai wankin mashin, wata rana sai ka zo, ina mai ma wanki, an ka ce ai wani bai da lafiya yana asibiti. Dan nan ɗaya sai ka ce to wace asibiti yake, sai ka wuce can. Amma kai baka da buƙata da shi, kawai ka tawo shi wanke ma mashin bai nan, eh to akwai wani. Don Allah akwai imani cikin zuciyarka? Kamata yayi ka ji cewa akwai uhuwa diniya. Duk wani wanda yake musulmi na ka ji kana da wata ƴan uwantaka, ballantana ma wanda yana da kana da wata alaka da shi ko ta mu'amala. Don haka Sa'ad bin Abi Waqas ya ce adani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, Annabi ya zo duba ni, da ya zo duba ni sai Annabi ya ce Allahumma shine Allahumma shfi sa'adan, Allahumma shfi sa'adan, Allahumma shfi sa'adan, har sau uku. Allahumma ya Allah ishfi sa'adan, ya Allah ka warkar da Sa'ad. Allahumma ya Allah ishfi Sa'ad, ya Allah ka warkar da Sa'ad. Allahumma ya Allah ishfi Sa'ad, ya Allah ka warkar da Sa'ad.
To kaga nau'uka guda har sau uku annabi yana maimaitawa. Don haka in ka zo kawai kana iya addu'a sau uku, Allah ka warkar da wani, Allah ka warkar da wani, Allah ka warkar da wani, gwargwadon abin da kake iyawa. Ka san dai babu dai lalacewa kamar a ce ka kasa haddace ko da addu'a guda ta manzon Allah wanda yake yi wurin dibin mara lahiya. Amma wallahi ka sha mamaki, in kana son ka gane, bari sai an tayi dibin mara lahiya ka kula ka gani. Mahi yawa ashe wani gaske ne gani, to yanzu magana ka gani ne akai? A'a, maganar mi sunna ta zo da shi wanda ya kamata a yi mai. Ka zo haka mai addu'an nan ya ka zo mai da wani katam na wani abu da za ka kai mai. Addu'an nan ta hi komi muhimmanci, saboda yanzu lahiya da ta kubce ba wani abu wanda ya tsadatta. Ko akwai abin da ya tsadatta? Lahiya ta hi komi tsada. Kuna fahimta? Don shi zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta maganganu, wato lahiya tsada gare ta. Hadisin Buhari, hadisin Abdullahi dan Abbasin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'matani maghabunun fihi ma kasirun minan nas. Akwai ni'imomi guda biyu ana ƙwaruwar mutane zayyawa. Kaga mutum amma wawa na galbu na ɗinkin daren sallah, bai yi amfani da dama ba. Ni'matani maghabunun fihi ma kasirun minan nas. Ni'imomi guda biyu ana ƙwaruwar zayyawa daga cikin mutane. Menene? As-sihhatu wal faragu. Manzo Allah ya ce lahiya da lokaci. A baka lahiya, a baka raran lokaci, ka ki amfani da shi. Kai komi rashin hankalinka, ka san wanda abokinka na tare kun ka tashi tare kuka mu'amala, amma kuma an kai shi makabarta. Wai yanzu hajjiran ka kai sai an zo an yi ma wa'azi an ce ma ana mutuwa? Ai kai wannan abin ya kamata ka san cewa to wane fa in wani abu ne ka ji, to daidai muke da shi yanzu yana makabarta. To kaga ya kamata a ce kayi amfani da dama don za ta kubce. Komi daren dadewa, wallahi wata rana sai an zo ana ce ma sannu, baka iya amsawa. Lokacin idanunka suna gwadin guda biyu, kuna fahimta? Abu guda sai kana gani ne biyu, kana son kai magana harshen ya kare. Wallahi tun da an haka manzon Allah ya kai bai iya hitowa da cikin gida, ga sahabbai na jira ba yadda za a yi, yana rungu, Aisha tana rungume da shi tana kallon abin da ka faruwa ga manzon Allah. To waye ya saura kuma? Duniya da lahira babu wanda ya kai darajar manzon Allah. To ya kamata ka sani cewa yanzu da Allah ya baka dama, yi amfani da ita kamar gobe na lahiya kubcewa ta kai. Dukiya a waye gari in dai kana da dukiya ɗayan biyu, ko ta ƙare ko ka faɗi ka mutu ka barta a raba ma magada. Ana raba musu su sha kayansu. Mahi yawa yanzu ko sadaqatul jariya ɗiya ba su cika wa uwayensu ba. Mahi yawa ana ba yaro dukiya abin da ya ga dama yake, ko bashi mahi yawa ƴaƴa ba su biya ma uwayensu, in ba wanda ya gwada ma ƴaƴa ne sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka dai Sa'ad bin Abi Waqas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a har sau uku Allah ya warkar da shi. Wa ana Abi Abdullah, daga Abi Abdullah. Wane ne Abi Abdullah? Shine Usman bin Abi al-Asi radiyallahu anhu, annahu shaka ila Rasulillah, da kai ne ya kai ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙaran mi? Waja'an yajiduhu fi jasadihi, wani ciwo da yaka ji ga jiki ne. Zo ya ce manzo Allah, kaji kaji ina jin kaza ga jikina. Ashe kaga ba illa ta mara lahiya ya ce ma wurin ga kai min ciwo ba, wannan ba raki ba ne, ba kai karar Allah ba ne. Don haka da ya zo ya faɗa manzon Allah, fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya faɗa mai ya ce mi? Da'a yadaka alallazi ya'lam min jasadika, aza hannunka inda duk kaka jin ciwo cikin jikinka, wurin nan da kai ma ziza kana jin ciwo, ɗauki hannunka aza, wa qul bismillahi salasan, ka ce bismillahi so uku, wa qul sab'a marrat, ka maimaita sau bakwai, ka ce a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaziru. Daga bakin manzon Allah kenan. Ma'ana ka ɗauki hannunka ka aza, sai ka ce bismillahi, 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 ba sau uku ba, sai kuma ka ce a'udhu bi izzatillahi, ina neman kariya, ina neman tsari da izzar Allah, ma'ana ina tawassuli da izzar Allah, wa qudratihi, ina tawassuli da ƙudurar Allah, min sharri ma ajidu, daga sharrin abin da nake ji, wa uhaziru, ina sauna duk abin da nake ji na sharrin abin da nake ji, ina sauna te, ma'ana ina jin tsoro. Allah, ina neman tsari da izzarka da ƙudurarka, Allah ka kare ni. Magana ta kare ko bata kare ba? Daga bakin mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito hadisin. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙala, Annabi ya ce man ada maridan, duk wanda ya zo duba mara lahiya, lam yahduruhu ajaluhu, wanda ajali ne, ma'ana kazo dibin mara lahiya da lam yahduruhu ajaluhu, ajali ne bai halarto ba, ma'ana mara lahiyar na an kaddara ba mutuwa ta zai ba, tashi zai. Kuna fahimta? Faqala indahu sab'a marrat, mutum ya kwaɗi wannan kalmomi sau bakwai a wuri ne, ya ce as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka illa afahu Allah. Ka maimaita wannan sau bakwai. Manzo Allah ya ce in dai mara lahiyar nan ba mutuwa ta zai ba, To duk wanda ya kwaɗi wannan wurin mara lahiya ya ce as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka, as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. Ma'ana ina roƙon Allah, as'alullah, ina roƙon Allah al'azim mai girma, rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, an yashfiyaka, ya warkar da kai. In ka kwaɗi haka sau bakwai wurin mara lahiya, illa afahu Allahu min zalikal marad, sai face Allah ya warkar da shi daga wannan ciwo. Abinda aka cewa magani gonar yaro amma bai sani ba. Daga bakin manzon Allah wanda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. To ba yadda za a yi ka maimaita wannan kalmomin sau bakwai wurin mara lahiya sai face Allah ya warkar da shi, in dai ba mutuwa ta zai yi ba. Ashe kun ga kuna da hanyoyi, muna da hanyoyi na taimaka ma ƴan uwanmu da ba su da lahiya. Ka yi takanas ta Kano ka zo asibiti, ka zo wurin wannan ka yi mai, ka zo wurin wannan ka yi mai, ka zo wurin wannan ka yi mai. Don mi? Saboda wata rana kai ma a yi ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk sadda musulmi yawa ɗan uwa ne musulmi addu'a, mala'iku suna yi mai addu'a irin wanda ya mai, sai su ce amin walaka bi misli, kai ma Allah shi ma haka. Don haka dai ya kamata mu yi amfani da wannan dama. Abu Dawud ya rawaito hadisin da Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasanun, wa qala al-Hakim hadisun sahihun ala shartil Buhari, hadisi ne sahihi bisa ga sharadin Buhari. Wa anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, daggare shi shiwa Abdullahi dan Abbasin, dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam dakhala ala arabiyun ya'uduhu, Annabi ya shiga wurin wani mazauni karkara don ya duba shi. Mutumin ƙauye na mazauni karkara, yana asibiti bai da lahiya, yana jinya te. Annabi ya tashi takanas ta Kano ya zo wurin di. Nan ho abin da aka gwada ma ka samu ka kwatanta da duk wani da kaka ganin babbana ya tashi ɗai takanas ta Kano ya ce bari mu mu gani, an ce cikin 'yan gudun hijirar gana sabon birni akwai wasu nan Udud, akwai wasu wuri kaza, mu zo mu duba mi an matsalar su. Don Allah haka manyan mu suke. To manzon Allah shi da shugaban shugabanni, mutumin karkara na mutumin ƙauye, abbai da lahiya, annabi ya ji labari ya shiga wuri ne don ya dibo shi. To me kwaro da ya tahi? Wa kana iza dakhala ala man ya'uduhu, annabi ya kasance in ya shiga wurin wanda zai dibawa, qala, sai annabi ya ce la ba'asa dahurun insha Allah, la ba'asa dahurun insha Allah, la ba'asa, babu laihi, babu komi, dahurun insha Allah. Wannan rashin lahiya waraka ce ga zunubanka in Allah ya so. Wannan hadisi malamai suka ce yana ishara ashe marar lahiya in an ka zo ana faɗa mai kalmomi masu daɗi. Misali mutum na baya da lahiya yana kwance, rashin lahiya ta ci zarafi ne, to kaka zo ka ce wani haka ka koma, to wani in kana da wasiyar da za ka yi ka yi, ah to ka ja mai sabon bala'i, ma'ana kana faɗa mai wani da kyakka tashi. To ba haka nan aka yi ba, kana zuwa ka gan shi kai yi addu'a, in ma za ka yi wata magana sai ka ce wani ai abubuwa alhamdulillah ba kamar wanda an ka ba mu labari ba, ai wannan insha Allahu kafara ce ga zanubanka, a wani ai wagga an take ta, sai ka dan sa mai, sai ka bashi relief. Amma ka zo ka ce mai shi na da wata wasiya, kuka ɗaya zai azawa. Kuna fahimta? To kun ga akwai lafuzza da ake amfani da su wurin mi, wurin dibin mara lahiya. Don shi nasin waɗanda suke kula da marasa lahiya, dole zan akwai malaman addini da za su yi musu training. Ba wai a bar su ɗaya da ilimin da aka gare su ba, a ci gaba da yi musu training na yadda ake abin nan ɗin mara lahiya, da yadda ake mai talƙini lokacin da an ka ga wasu alamu da ka nuna wannan mutuwa zai yi, to sai a yi mai talƙinin kalmar shahada. Kuna fahimta? Sai a yi mai mi? Sai a yi mai talƙinin kalmar shahada, ce wane ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, wane ce, duk da wasu sun ce ba a cewa, to annabi ya ce a ce, tawa za mu ɗauka? Don haka ana faɗa ma mutum ya ce, kuma ka yi ta maimaita, in Allah ya kaddara ya faɗa shi kenan. Annabi ya ce duk wanda ƙarshen magana ta zama la ilaha illallah, annabi ya ce dakhala aljanna, tabbas ka ɗauka ɗan aljanna na. Allah ya sa ƙarshen kalmar mu ta zama la ilaha illallah. Don haka dai annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake faɗa, la ba'asa dahurun insha Allah. Wannan Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga sahabin manzon Allah Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda da Abu Sa'id, ya ce anna Jibrila atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Jibrila da kai ne ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Muhammad, ya ce ya Muhammad, ishtakaita, rashin lahiya kai, baka da lafiya. Ma'ana yanzu Jibrilu na ya zo yana wa mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tambaya. Duk fa wannan ana koyar da mu cewa ba illa ta ba kwana biyu baka ga mutum ba, ko ka dan ga wani yanayi ka ce wani ko lafiya, ba tsegumi na ba, ka wani ya ce ina ruwanka da lahiya. A'a, kula ne da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta masallaci wanda duk an ka saba gani masallaci, an hakon biyu ba a gane ba, annabi tambayawa yake yi. In ya ji labarin an ce a ga wata matsala ko bashi ko rashin lahiya ko wani abu, kun san bashi yana hana mutum hita ko?
Don shi bashi yana cikin mafi munin al'amari. Harkon al'amari in ana bin mutum bashi, manzo Allah bai mai sallah. Da ƙarshe da don wannan lokacin babu dukiya ga musulunci. Don haka annabi babu yadda zai iya tsoratar da sahabbai daga bashi sai ta wannan. Don haka da zuwan manzon Allah ga gawa sai ya ce akwai bashi ga dan uwanku? In an ka ce ana bi ne bashi, sai ya juya ya ce ku yi mai sallah, sallu ala sahibikum, ku yi sallah ga dan uwanku. To kaga dai ga annabi raye, gawa ta mutu ya ƙi sallah saboda mi? Saboda bashi. Kai kana cin bashi? Musulunci dukiya ta samu, sai annabi ya sanarwar da an ka kasa samu wanda ya maimaita ta har yanzu. Wace irin sanarwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk wanda aka bi bashi in ya mutu a taho in biya. In kuma ya bar dukiya a raba ma iyali ne. Sanarwa da ta gagare kowane Alhaji yanzu. Ka fara da unguwarku, ba na'am ba a karamakallahu. Bakin unguwarku kai sanarwa ka ce duk wanda ya mutu unguwar ga 'yan ana bi ne bashi a isko ne. Kuna fahimta? Sunna ce ingantatta daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato annabi mutum na mai kyauta, kuma har yanzu duniya hatta makiya sun yadda ba a koma maimaita mai kyauta irin ta manzon Allah ba. Kun san ba ƙauyen balarabin da ya zo wurin manzon Allah, bala'i ya sha mai kai ƙauyen su. Yace kai ni can ni, an ka ce ina, ya ce wurin Muhammad. Ba ha musulmi na ba. Ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya bashi garge guda. Shi mamakin ya kai wai da gaske, sai da ya kai bayan garin Madina ya tabbatar da dai da gaske akai. Kuna fahimta? Shi na da ya zo garin su ya barke da kuwa, kamar a san mutum kammalallin mutum sai a ji ɗaya yayi kuwa, kaga hankalin mutane zai tashi. To wani lahiya ko? Shi na ya ce ya qaumi aslimu, ya ku mutane na ku musulunta, fa inna muhammadan yu'di ada man la yakhshal faqr. Wallahi annabi Muhammad yana kyauta irin kyauta wanda bai tsoron talauci. Don shi da an ka bashi gargen yadda sai da ya kai bayan garin Madina ya ga kowa bai biyo shi ba, wai da gaske akai an bashi, yadda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Kuna fahimta? Ya zo ya miƙa kalmar shahada te, sannan ya zo da zuwa ne ya fara da'awa. Kuna fahimta? Da mi an ka jawo shi? Da ɗan wani abu ga hannu. To za ku ga annabi sallallahu alaihi wasallam mutanen da sun ka karɓi musulunci ta hanyar makarimul akhlaq na manzon Allah sun yi waɗanda sun ka karɓi musulunci ta hanyar jihadi, yaƙi da an kai, mutanen da kyautatawa annabi ya kyautata ma wani, ya kyautata ma wani. Kakkumanta matan nan su lokacin da manzon Allah ya tahiya tare da su Ali ibn Abi Talib, an ka rasa ruwa, babu ruwa, annabi ya ce masu Aliyu aje a samu ruwa. Suka diba dama da hauni babu ruwa, sai an ka cankai wata tsohuwa ɗauke da ruwa. Ali ya ce mata ke tsohuwa ina ki samu ruwan ga? Tace tun jiya war haka ne ka tahiya da su. To kuma yana koma ma annabi ya ce ba a samu ruwa ba. An ka jawo ta an ka wurin manzon Allah, bayan an taho an ka aje ruwa. Tsohuwa ta koma gehe ta zauna. Annabi ya ɗebi ruwa, yayi arwalla, ya kurkura baki ne, ya zube. An ka ba duk wanda annan yayi arwalla, mai wanka yayi wanka, ruwan ba su rage ba. Alamun min a'lamin nubuwa. Annabi ya ce to ku ko mu yi mata karimci. An ka shinhiɗa babban zane, mai zuba abinci ya zuba, mai zuba kuɗi, an hagama an ka dunkule an ka aza mata. Tsohuwa mamaki ɗaya ta kai. Don haka ta zo garin su, ga ruwanta ba su rage ba, ga dame na kuɗi da abinci ta taho da shi. To ba shi ya ba su mamaki ba, duk sadda za ana yaƙi sai manzo Allah ya kauce magarin su sai a wuce, kuma su ba su musulunta ba. Ranar dai sun ka taru sun ka ce wai me yasa ba su yaƙuwan mu, kuma waɗancan da aka yaƙuwa ba musulmi na ba. Sai tsohuwar nan ta ce karimcin da ne musu na ba su mance ba. Sai sun ka ce to ai me zai sa ba mu bi su ba, mu taimu musulunta, gaba ɗaya garin sun ka musulunta. To kun ga yadda manzon Allah yake, ba Allahu akbar ba, ka dan fara taya wani dan bid'a da dan wani abu cikin aljihunka, kana komawa sai ka fara gwadawa. Ka zo ka bar gumi dan gwati buhu biyu gidanka, kana zuwa sai ka dibi wani bijinin dan bid'a cikin unguwarku, sai ka tallabi buhu guda ka zo ka yasan mai. Kawai ka tahiyarka. Bayan kwana biyu ka zo ka dunguma mai 50,000. Ranar sai ka zo ka ce a karamaka Allah, na yi mamaki irin ka da aka ganin kima ka, aga kana irin waɗanga wurudda da ba su tabbata ba. Sai ce gaskiya haka ne a karamaka Allah. Ha? Zai karɓa, amma baka bashi ko sisi ka to bakin jini ɗaya zaka ja ma Ahlus sunna, sai ya ce izala ta ƴan izala. Ce wallahi tun kafin a auri uwarka ne san addini. Ka ja ma Ahlus sunna matsala. To ana tallata addini da wani abu ga hannu, kuma tsakani da Allah Ahlus sunna sai mun gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam in an ka taho annabi yanayi ɗaya yaka dubawa sai ya gano wani na da matsala, ba sai an haɗu suna ne ba. Sai annabi ya dibi sahabban da an san suna da wani abu sai a sa su kawo, sai a zo ɗaya a dunguna mai. Misali kawai muna tahowa cikin masallacin ga ana dibawa sai a ga kai wani mata guda gare akwai buƙata a ƙara mai ta biyu, wani bai da mata gina an matsala. Ana tashi sai in ce kai Na san kana harkoki da yawa, 500,000 za ka ba su, kai 200,000, kai 50,000, sai a tattara, ana haɗawa, sai a kira matasa guda uku a ce ga kuɗi na an ka haɗa muku da masallacin nan miliyan 5, ku ku raba ku yi ka faɗa min wanda ba a bala'i da su ga sunna. Ka taɓa sunna su ba haka shi. Amma mu to mu yi ta gauni ba mu taimakon su, yaro na can na gina ruhin kwano ya gagara, kullum kuna ce mai ahli sunna wal jama'a, sai yana tunanin to wai irin wagga sunna haka manzon Allah ya yi ta. Sai a yi ta kawo mai shubha, shina ta ganin matsala. To tsakanin da Allah dole na wato yanayi za a diba, ba sai mutum ya roƙa ba. Ku ba irin abin da ake wai a tadda mutum a ce a taimaka mawa ne, ba daidai ba ne. A ruha mai asiri, a yi abin da ya dace. Amma yanzu tsakani da Allah abubuwan Allah dai ya sawwaka. Yace mu manzon Allah, ya Muhammad ishtakaita? Qala na'am. Manzon Allah ya ce eh Jibrilu, ban da lahiya. Qala, sai Jibrilu ya ce bismillahi arqika, da sunan Allah ne kai ma ruqya, min kulli shay'in yuzika, daga duk wani abu da yake cutar da kai, min sharri kulli nafsin, daga sharrin kowace rayuwa, aw ainin hasidin, ko ijiya mai hasada. Ku diba Jibrilu na kawa manzon Allah addu'a hadda ijiya mai hasada. Saboda mi? Don shi za ku ga wa min sharri hasidin iza hasada. Tunda kun ka ji Allah ya sa ka yi addu'a ka roki tsari daga sharrin mai hasada lokacin da ya hasada. Shi wa mai hasada wata curuta ta ka motsa mai, to in ta motsa tana bai ko san sadda taka bayyana ga baki ne ba. Duk sadda an ka ambaci alkhairin ka sai shi ji kamar shi mutu. Kuma illan mai hasada akwai bambanci da mai kinka da mai hasada. Kuna fahimta? Mai kinka in ka taimakai to tana juyawa ta zama soyayya, amma ka san illan mai hasada in ka taimakai sannan ka ƙara jawo bala'i. Don shi kullum abin da yake so yaya za a yi in ni'ima ta gare ka ta gushe, in wani abu na gare ka ko na mina a samu dai wannan abin ya jaye. Don shi yana cikin haɗari mafi girma, baka da maganin mai hasada sai ka tashi ka yi addu'a, ka roƙi Allah. Allah ina roƙonka tsari daga sharrin mai hasada. Tunda kaga Jibrilu yawa manzon Allah wannan addu'a, to ba sai an haɗa ma wannan addu'a addu'a ce mai fa'ida ba. Min sharri kulli nafsin, ina neman tsarin Allah ya tsare ka daga sharrin kowace rayuwa, aw aini hasidin, ko ijiyar mai hasada. Allahu yashfika, ya Allah shi warkar da kai. Bismillahi arqika, da sunan Allah ne kai mata wada. Wannan hadisi Imamu Muslim ya ruwaito hadisin. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, daga sahabin manzon Allah Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda da Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri wa Abu Huraira da Abu Huraira, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Sa'id da Abu Huraira, annahuma shahida ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Da Abu Sa'id al-Khudri da Abu Huraira dukkaninsu sun shaida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Qala yaqulu la ilaha illa ana wahadi. Da Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri dukkaninsu sun ba da shaida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa man qala la ilaha illallah wallahu akbar, duk wanda ya ce la ilaha illallah wallahu akbar, saddaqahu rabbuhu, Ubangiji ne zai gasgasta shi. Da ka ce la ilaha illallah wallahu akbar, Allah zai gasgasta ka ga wannan magana da kai. Kuna fahimta? Faqala, sai Allah ya ce la ilaha illa ana wa ana akbaru, lalle ba abin da ya cancanta a bauta ma sai ni, ni ne mafi girma. Kana faɗin haka sai Allah ya baka wannan amsa. Wa iza qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, in ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, qala, manzon Allah ya ce ya ƙulu, sai Allah ya ce la ilaha illa ana wahadi la sharika li, lalle ba abin da ya cancanta a bauta ma sai ni, kuma babu abokin tarayya gare ni. Wa iza qala la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, idan ya ce la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, qala, sai Allah ya ce la ilaha illa ana li mulku, shine liyal mulku wa liyal hamd, lalle mulki garan yake kuma godiya garan tabbata. Wa iza qala la ilaha illallah wa la haula wa la quwwata illa billah, idan bawa ya ce la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah, qala, sai Allah ya ce la ilaha illa ana wala haula wala quwwata illa bi, sai Allah ya maida amsa ya ce ba abin da ya cancanta a bauta masai ni, wala haula babu dubara, wala quwwata babu ƙarhi, illa bi sai gare ni. Dubaran mai dubara ba ta aiki, ƙarhin mai ƙarhi bai aiki sai da mi, sai da taimakon Allah. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa man qala hafi maradihi, duk wanda ya faɗi wannan a cikin rashin lahiyarsa, summa mata, sannan ya mutu, lam tadamuhu nar, wuta ba za ta ci shi ba. Duk wanda ya kwaɗi wannan cikin rashin lahiyarsa sai kuma Allah ya kaddara mai mutuwa, to wuta ba za ta ci shi ba. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ya ruwaito wannan. Wa qala hadisun hasanun, ya ce hadisi ne hasanun. To kun ga Abinda na addu'ar take nunawa shine kana iya gamewa ka ce la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamd, la ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. To duk wanda yake faɗin wannan, in dai haka faɗi wannan cikin yanayi na rashin lahiya, to in ma mutum ya yi rashin arzikin mutuwa cikin rashin lahiya, to ya zama arziki. Menene arziki? Shine wuta ba za ta ci wannan bawa ba wanda ya faɗi wannan kalmomin. To kun ga duk wannan yana nuna ma mi, yana nuna ma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana da faɗi. Ka yi ƙoƙari ya zama ka haddace wani abu cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya gwada ma falala da rara ta lokaci da amfani da damar hadisai ingantacci. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi faka annama hizal lahu dunya bi hazafiriha. Duk wanda ya wayi gari daga cikin ku aminan fi sirbihi, yana amintacce a cikin al'umma tai, yana amintacce cikin gari ne, babu hanyar da yake jin kunya kai ya bi wani ya tare shi ya ce ina kuɗi na, babu hanyar da yake jin kunyar in ya bi a samu wata matsala ko a ɗauke shi ko a kama ciniki ne, aminan fi sirbihi. Manzo Allah ya ce mu'afan fi jasadihi, yana da lahiya ga jiki ne. Ashe lahiya tana da tsada ko ba ta tsada? Wa inda huqutu yawmihi, a wuri ne akwai abincin rana guda ba na kwana biyu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faka annama hizallahu dunya bi hazafiriha, kamar an bashi duniya da adonta na an mallaka ma duniya da adonta. Ashe in Allah ya ma ni'ima ta lahiya, to ka tashi cikin dare ka nuna ma Allah wannan ni'imar da ya ma ka gode, kaka zama butulu. Don in dai Allah ya ma ni'ima baka gode gare ta ba, to ana kusa Allah ya jaye wannan ni'ima. In kana son ka gano falala da girman ni'imar Allah ga bayi, don Allah runci idanunka minti guda ha gani. Sai ka kaddarta akwai wanda tun da ya taho duniya bai taba ganin wanda duniya take ba, haka nan yake kuma haka Allah ya ga dama, amma kai sai yayi ma idanu. Don Allah lafiya da an ka baka ta idanu ba ni'ima bace? Wani baya da ƙawahu tun da yake duniya bai taba tashi tsaye ba, kai kana iya tashi ka yi tahiya ka kai ka komo. Wani na can ya hika wayo, ya hika basira, amma bai san wanda zai ya karya kumallo ba, bai san wanda za a yi naira 20 ta shigo shi ba sai in wani ya taimakai. Amma kai Allah ya baka wata hikima da za ka yi amfani da ita wani abu ya shigo ka, duk ka kasa gode ma Allah. To ire-iren waɗannan ni'imomi in Allah ya wa bayi su, to ba abin da za su yi in ba su tashi ba su gode ma Allah ga wannan ni'ima. Allah ya yi alƙawari in kun ka gode mai zai ƙara muku. Kuna fahimta? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin hadisai da yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, misali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qad aflaha man aslama, haƙiƙa ya rabauta wane na? Manzo Allah ya ce man aslama. Ganin ka musulmi dai, wallahi kana musulmi baka da ko naira da za ka karya kumallo, kahi wanda aka kafiri wanda ya tara biliyan 100. Qad aflaha man aslama, wanda duk yan musulunta ya samu kai ne cikin musulunci to ya rabauta. Wa ruzika kafafan, an ka azurta shi kada ranka da han, wa qanna'ahu Allahu bima atahu, Allah ya wadatar da shi da abin da Allah ya bashi. Ma'ana ka zama baka tayi halamniya ba, baka tayi bambadanci ba, baka tayi bara ba, Allah ya baka wadatar zuci. Mai samun naira 10,000 yana da wadatar zuci, ya mai samun 100,000 bai da wadatar zuci. Allah ka sa muna wadatar zuci. Ina ganin sai mu tsaya nan. Daga ƙarshe 'yan jawaban da zan ɗora da su shine alhamdulillah, alhamdulillah. Kun san Murtala Bello ya daɗe yana kira ga gwamnatin jihar Sokoto cewa ta ji tsoron Allah, bayan Allah nan da an ka ɗauka, musamman ma'aikatan lafiya waɗanda gwamna na tahowa yasa an ka soke albashinsu an ka dakatashe su. Mun yi ta ƙaƙarago cewa gwamna ya ji tsoron Allah a maishe su, 'yan jihar Sokoto na suna da haƙƙi ga dukiyar jihar Sokoto. To sai mu gode ma Allah, mai girma gwamna ya ba da umarni cewa a je a tantance su a ci gaba da biyan su albashinsu. Don haka in mutum ya yi alkhairi sai a yaba mai ga alkhairi, lalle mutumi na ya yi abin da ya dace. Wane ne mutumin Murtala Bello? Shine Ahmadu Alu. Haka muka gwagwarmaya da shi, in mun ka dago shi nan ya gyara, mu koma dago shi nan ya gyara. Tsakani da Allah in kuna magana ana karbawa, tana da fa'ida ko bata da fa'ida? To yadda kawwa ma'aikatan lafiya gata, Allah shi ma gata. Yadda kai hishe su bakin ciki da damuwa, Allah shi hishe ka bakin ciki da damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi yake cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya kuranye ma mumini bakin ciki cikin bakan cikin duniya, Allah zai kuranye mai bakin ciki cikin bakan cikin alkiyama. Ku ko matasa da an ka ba da dama a zo a tantance ku a ci gaba da biyan ku, kuna da wata ka'ida guda da manzon Allah ya basuwa. Dama Murtala Bello da an ka zalunce ku ba shi ya ce ku yi addu'a ba. Wace irin addu'a? Mugunyar addu'a. Nace kuma duk mallamin hwadar da ya zaburo ya ce muku ba a wa shugaba mugunyar addu'a, ku ce in ya isa ya kawo hadisi. Akwai wanda ya kawo muku hadisi? To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ba da ka'ida. Annabi ya ce man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, duk wanda ya muku alkhairi ku.
Mai mukafa'a. Menene mukafa'a? Shine ku saka mai. Annabi ya ce fa in lam tajidu ma tukafi'unahu, in ba ku samu abin da za ku yi mukafa'a ba, fada'u lahu, ku yi addu'a gare shi, hatta tarau annakum qad kafa'tumuhu, har ku ga cewa kun saka mai. Saboda haka haƙƙi na gare ku na farko dai ku kare mutuncin ku. Wannan aiki da an kamai sheku, wallahi ba dubara kowa ta ba, Allah na ya gwada iko ne ya tusa ma gwamna ra'ayin cewa lallai wannan abin ba daidai na ba. Don kusan yan shamiya su yi ta cewa a hita batun maganar Murtala Bello. To shi mai girma gwamna ya gano wallahi Murtala Bello gaskiya ta yaka faɗa mai. To muna roƙon Allah ya ƙara buɗe zuciya te. Haka ma'aikata su ma da sun kai ritaya, mun yi ta ƙaƙara go cewa a biya su kuɗin su, su ma mun samu labarin mai girma gwamna ya yi kwamiti cewa lalle a je a tantance su ma a biya su kuɗin su. Allah ya saka mai da alkhairi. To wannan yabo bai hana gobe wallahi mai girma gwamna kuma ka taɓa wani wuri Murtala Bello ya farma. Don abin da ka'ida ce, wato ka'ida ce Allah ya ba su, wala ya jare mannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Duk yanda an akwai wani saɓani tsakaninka da mutum, in yayi abin kware ka yaba, ka yi mai addu'a. Na faɗa muku babu wani saɓani tsakanina da gwamnatin jihar Sokoto in ba shugaban da sun kasa na tsaro ba. Na ce ba mutumin kirki na ba, ga dalilai na. Gwamnatin Sokoto ta yi tsaye, yana cikin abin da ya kawo hatsaniya tsakanina da gwamnatin Sokoto. To har gobe in sun kai abin kware zan yi musu addu'a in ce Allah ya saka musu da alkhairi. In sun kai tsiyar kuma in dago mu yi ta gwagwarmaya da su ko. Don haka muna roƙon Allah ya kawo mu jihar Sokoto ci gaba. Ya Allah, ka sa zuciyar mai girman gwamnati ta buɗe, irin waɗannan abubuwa na alkhairi da ya fara yi, Allah ya sa ya ci gaba da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidiqin. In Allah na son alkhairi ga shugaba, sai ya sanya mai mataimaka na kirki na gaskiya. Me amfanin su? In nasiya zakarahu wa in zakara a'anahu. In ya manta, ya manta cewa ya yi alƙawulla zai wa jihar Sokoto kaza, zai yi mata kaza, sai su tuna mai su ce mai girma gwamna, ka tuna ka yi alƙawali lokacin kamfen za ka yi ma mutane kaza, za ka yi kaza. Shine in nasiya zakarahu wa in zakara a'anahu, in ya tuna kuma su taimake shi. Sai manzo Allah ya ce wa iza arada bihi ghayra zalika, in Allah na nuhin wani wannan ga shugaba, ja'ala lahu wazira su'in, sai ya sanya mai miyagun wazirai su zama kwamishinonin gwamna, babu ruwansu da talaka, abin da ya dame su yaya za su ci, yaya za su sha. Ja'ala lahu wazira su'in, sai a sanya mai miyagun wazirai. In nasiya lam yuzakirhu wa in zakara lam yu'inhu, in yammanta ba su tunatashe shi, in ma ya tuna ba su taimako ne. Ya Allah, ka gyara muna Najeriya. Ya Allah, jihohin Sokoto da Zamfara da Katsina da a cikin hali na rashin tsaro, Allah ka kawo muna zaman lahiya. Allah, 'yan ta'addan nan Allah ka yi muna maganin su. Mutane suna cikin musiba. Ko mai girma gwamna, ka diba matsalar ruwa a jihar Sokoto, ya kamata ka yi wani abu. Gwamnati tana da abin da take iya yi. Mun sani cewa gwamnati tana da abin da take iya yi. Don Allah ka diba matsalar ruwa jihar Sokoto, mutane suna nan cikin matsala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.